Masauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare cikin littafin Amanna kashi na shida.
Kafin ya ƙarasa, Kamis ya zabura ya zara ido ya ce, "Sahiba 1 ko 2 aka rubuta?" Izuddin ya ce, "Sahiban naka har guda nawa ne? Ai na zaci dukkan lambobin madan ne. Ko ka haɗa Izzatu waya ne ban sani ba." Daidai lokacin wayar ta gama ruri ta katse. Sai Kamis ya je zuciyar jin daɗi, ya lamshe ido ya dariya ya ce, "Ai ka hana ni yin magana da Izzatu. Ka ce babu kyau sai ta gama yadda. Lambobin madan ne duka biyu." Izuddin ya dariya ya ce, "Ka ce mata na ce waɗanne irin jama'a ne da ita haka suka yi mata yawa har ta sai layuka biyu na waya." Bai rufe bakinsa ba sai waya ta sake ruri. Kamis ya shiɗe a zabirai juyo ya kalli Izuddin ya ce, "Sahiba ce?" Izuddin ya ce, "Sahiba wance yanzu ta kira da ɗaya layin, bari yin amsa." Kamis ya ja dogon numfashi ya ce, "Amsa ka ce mata yana hanyar gida." Izuddin ya danna sai bai yi magana ba, yana sauraron ta. Sahiba kuka take yi haikan ta ce, "Kamis, na lura gaba ɗaya ka canja halinka. Ka daina kwana a gida, ka daina kula da ni, balle kuma yaranka. Idan ka gaji da ni ka sallame ni in koma gidanmu." Hankalin Izuddin ya tashi, da alama annorin fuskarsa ya kauce, sai Kamis ya ruɗe ya fara magana cikin gigita. "Me ta ce? Me take cewa ne? Ba noyar in ji." Izuddin ya murmushi ya ce da shi, "Banni da ita. Sahiba, ya yara?" Na ce Kamis ya faɗa miki, kin zama gwamnan babban banki ne wanda yake haɗa layukan waya daban-daban? Bai rufe bakinsa ba Kamis ya warci wayar ya ce, "Sahiba ta, gani nan zuwa gida yanzu, me kika dafa mana ne?" Izuddin yana jiyo kukanta, shi kuma Kamis yana ta dariya, wai shi ya dole hirar nishaɗi suke yi. Ta kashe wayar, Kamis ya mayar da waya gaban mota ya ajiye kafin wani daga cikinsu ya sake yin magana. Wayar ta sake ɗaukar ƙara. Gaba ɗaya suka kai hannu za su ɗauka, sai Izuddin ya riga shi ɗauka. Sahiba tuce ta kira. Hakika yau Sahiba ta za'ala, faɗa take nema. Sai Izuddin ya yi murmushi ya miƙa Kamis waya gami da cewa, "Sahiba ce kuma ta kira ta ɗaya layin, bata gaji da jin muryarka ba." Kamis ya karɓi wayar hannunsa na rawa ya danna, sai ya shiga magana cikin raɗa da gegeta. "Gani nan akan hanya, minti 5 zan kawo miki." Kamis ya kashe waya ya juyo ya kalli Izuddin ya yi murmushi ya ce, "Ka yi haƙuri don Allah, zan miƙa Sahiba kuɗi a wani salon a Maitama." Sai Izuddin ya sake tambayar abin da yake nufi cikin rashin fahimta. Kamis ya shaida masa matarsa Sahiba tana wajen gyaran gashi salon a unguwar Maitama. Zai kai mata kuɗin man shampo. Izuddin ya shiru yana tunani, sai can ya gyaɗa kai ya ce, "Ba damuwa, mu kai mata." Babu abin da Izuddin yake sai wasu wasi a zuciyarsa. Abin tambayar a nan shine, shin ba yanzu suka yi waya da Sahibar ba tana kuka, tana gida, ta ce za ta haɗa kayanta ta tafi ba? Ko ba ita bace yanzu yake ce mata gashi nan zuwa gidan, yana fata ta yi masa abinci mai daɗi? Wane irin salon Sahiba za ta fito daga Gwarinpa ta tafi Maitama, ita da bata san gari ba kuma ba ta da mota? Tabbas Kamis ƙarya yake, wannan ba sahibarsa ba ce. Ya saka Sahiba tu, amma yau sai ya gano gaskiya a yanzu kuwa. Suka isa wani katafaren salon na 'ya'yan attajirai da matansu. Sai kin kai kin kawo ne zaki iya biyan kuɗin da ake caji. Jikin Kamis na rawa, ya tsaya daga nesa da salon ɗin, ya juyo ya dubi Izuddin ya ce, "Bari in shiga in kai mata kuɗin da za ta biya. Ka san salon ɗin mata ne, ba za su so mu maza mu shiga ba, shi ya sa ma na tsaya daga nesa." Izuddin ya ce, "To, mu jira a gama mata mana sai mu ɗauke ta, tun daga dare zai yi, ita ba motar dawowa gare ta ba, ga motar ka ta ɓaci." Kamis ya zabura yana rawar jiki ya ce, "A kada in ɓata maka lokaci, rayukan matan ka ya ɓaci, ai ni yanzu tsoron Nawara nake ji. Gani take yi ni nake jan ka yawo, gara dai in kai ka gida in danƙa ka a hannunsu, in ya so in fito da motar in dawo in ɗauke ta bayan magariba." Izuddin ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ba damuwa, shiga ka fito." Kamis ya fice da sauri yana lalaba aljihu. Bandar ɗin kuɗi ne a aljihunsa ₦50,000.
Haka ya shiga ciki, har a garin sauri wayarsa ta faɗo daga kan cinyarsa. Bai lura ba, Izuddin na kallonsa. Sai da ya shige, Izuddin ya fito ya ɗauki wayar. Abin da ya fara buɗewa a jikin wayar, sunan Sahibatu. Ya buɗo lambar. Yana ganin lambar ya shaida lambar Zahida ce wacce Aljanna ta taɓa kiransa da ita, dama ya haddace. Saboda sanyin da ƙafarsa ta sai da ya kusa faɗuwa ƙasa. Ya yi sauri ya riƙe jikin mota. Ya zagaya ya koma ya zauna a mazauninsa. Ya ajiye wa Kamis wayar a gaban mota, sannan ya ƙura wata dalleliyar mota ido a bakin salon ɗin. Ko ta ma babu, motar Zahida ce, dan lambar motar ma sunanta ne, Hida 3 aka rubuta. Ƙarewa ma dai, ga Aljanna can ta fito daga salon ɗin, an aiko ta ta ɗauko na ba a cikin motar, ta matsa makulli ta buɗe, ta ɗauko wata leda, sannan ta mayar da ƙofar ta rufe. Izuddin ya fito daga mota da sauri ya tunkaro Aljanna yana mata ɗan kira. "Ke yarinya, zo in tambaye ki." Ta ɗaga ido a tsorace ta dube shi, bata shaida shi ba. Sai ta ɗauke kai ta gaggauta runtumawa cikin shagon da sauri. Sai abin ya bashi mamaki, amma sai ya tuna ashe ba da wannan siffar ta san shi ba. Da siffar 'yan caburos ta san shi. Don haka sai ya daina mamaki. Yana zaune a mota har yanzu dai Kamis shiru. Sai da ya jima sosai ya fito da sauri ɗauke da wannan ledar da Aljanna ta ɗauko a mota. Ya shigo a gigice yana laluba aljihu yana neman wayarsa. Sai ga ta ajiya a gaban mota. Ya ajiye zuciya ya kalle Izuddin ya dariya ya ce, "Kaina fa ya ɗauki zafi. Ina ciki ina ta neman waya, ashe ma na batta nan a ajiye." Izuddin ya murmushin ƙarfin hali ya ce, "Sai a hankali, abubuwan ne da yawa." Kamis ya wurga leda kujerar baya ya ce, "Kayanta ta bani in kai mata gida, wai gara ta dawo a motar haya." Izuddin ya taɓa baki ya kalle shi da gefen ido ya shiru. Yana mamakin yadda Kamis ya zama mashahurin maƙaryaci kuma mayaudari, don a da bai taɓa sanin ashe haka yake ba. Suka ci gaba da tafiya, Kamis yana ta zuba masa ƙarya, shi kuma yana sauraron sa, don shi a yanzu babu abin da Kamis zai faɗa a duniya da zai yarda da shi. Suka isa cikin farfajiyar gidan Izuddin, ya juya ya kalli Kamis ya ce, "Ba damuwa, ka tafi da motar, ina ganin babu abin da zan ɗauka a cikin motar, sai wayata da gilashi na. Kai ta hawa, ni zan dinga hawa ɗayar haya gyara maka taka." Kamis ya ji daɗi ya ce, "Kai mai motoci da yawa, ga ta yara, ga ta Nawara, ga ta Amana Talla." Izuddin ya ce, "Ka san bana hawan motar mata sai dole. Zan yi amfani da babbar, ba damuwa, ban cika hawanta ba ne a cikin yawon gari, sai idan za a yi wani babban taro." Suka yi sallama ya shiga gida, Kamis ya fice da sauri, ya iske matansa da 'ya'yansa zaune a falo. Bayan sun yi sallar magaruba da isha'i cikin jam'i, sai ya ƙarfin hali ya zauna cikinsu ya ci abinci, ya taɓa yar hira zuwa ƙarfe 9 na dare. Girkin Nawara ne, ya sake neman alfarma a bashi ma baya son kowa kusa da shi. Ya tabbata ta kufula, amma babu yadda ta iya, akwai abubuwan da yake so don ya bincika a cikin wannan dare. Ya shiga ɗaki ya kulla kansa yana yin wanka, sai ya ɗauko lambar Kamis ya danna. Tana tarori bai ɗauka ba, sai ya kira matarsa Sahiba. Yana kira ta ɗauka, cikin kuka take magana. "Ina Kamis ɗin?" Izuddin ya tambaya gigice. Ta sharci hawaye ta ce, "Rabansa da gidan nan tun jiya da safe. Ba ɗazu kuna tare ba ya ce min gashi nan zuwa? To bai zo ba, motarsa ma tana wajen 'yan sanda, sun kama ta a garin yawon dare. Ya zama ɗan bariki, 'yan mata kala-kala yake bi. Na so in faɗa maka tuntuni, sai na fasa, saboda na san kai ma ba za ka bi bayana ba, saboda na ji an ce ƙanwarka Izzatu tsohuwar budurwarsa ita zai aura, don haka ba za ka bi bayana ba." Izuddin ya shiru ya kasa magana har zuwa wani lokaci, saboda wasan kurar da takaici yake masa da zuciya. Ya je zuciya ya ce, "Sahiba, ki min alkawari za ki kwantar da hankalinki, ki daina ɓata hawayenki, ki daina kuka kwata-kwata akan Kamis. Kada ki sake faɗa wa kowa irin wannan maganar daga ni da kika faɗa wa a yau. Ko Kamis ɗin kada ki nuna masa kin damu. Kada ki faɗa wa iyayensa balle iyayenki. Kada ki faɗa wa ƙawayenki su Amana Talla. Ki bar komai a hannuna. Zan yi maganin abin insha Allah."
Ki ɗauke ni kamar yadda kika ɗauke ni da, ɗan uwa kuma yayanki. Ki kawar da maganar Izzatu ƙanwa a gefe, ke ma ƙanwata ce. Duk abin da kike buƙata a duniya na kuɗi, ke da yaranki, ki tambaye ni. Idan bai miki ba, ki tambaye ni, zan baki. Zan baki daidai gwargwado yadda ba zai gane ba. Zan nemo bakin zaren. Matsalan nan ba za ta daɗe ba insha Allah. Kin ji ko? Hankalinta sai ya ɗan kwanta. Ta gyaɗa kai ta godiya, suka kashe waya. Wuci kawai yake yi kamar wani kasa. Haka kwana ya a zaune, bacci ya gagari ƙwayar idanunsa. Da gani babu tambaya, yana nan a club shi da Zahida suna barikanci. Ya ci sa'a daren Juma'a ne, sai ya tashi ya alwala ya dinga jero salloli, yana kai kukansa wajen mai duka, sarkin sarakuna Allah. Juma'a 6 ga watan shiddan shekara ta 2014. Izuddin bai samu ya yi bacci ba sai da asuba. Bayan ya idar da sallah ya miƙe a kan sallaya ya dinga bacci. Bai tashi farkawa ba sai da rana. Ɗansa Faruk ya dage yana ta buga masa ƙofa yana faɗin, "Abba, ka tashi mu je masallaci, yau Juma'a, an kusa tayar da sallah." Ya yi firgit ya tashi ya buɗe ƙofa ya dubi Faruk a gigice ce, "Ƙarfe nawa yanzu?" Faruk ya ce, "Ƙarfe 1:30, tun ɗazu ake tafiya masallaci." Izudin ya sake murtsike ido ya zabura ya ce, "Ku je ku fara yin gaba ku da direba, zan yi wanka in biyo ku." Faruk ya ce, "Abba, ban ga motar ka ba, sai ta mama da Umma kaɗai. Umma ta ce kana ciki, damun ɗauka kana ofis." Izudin ya murmushi ya ce, "Yau ban fita ba, ina hutawa." Izuddin yana shiga ɗaki sai ya wuce ban ɗaki ya wanka. Fitowarsa ke da wuya sai ya firgita ganin mace a zaune a gefen gadonsa tana riƙe da wayarsa tana bincikawa. Suna haɗa ido sai ya gana Wara ce, sai ya ajiye zuciya. Ya ce, "Har kin bani tsoro. Ban yi tunanin zan fito in iske mutum a ɗakin ba. Kin gana makara, ko kuma ba ku tashe ni ba, gashi har an kusa fara sallah." Ta tsuke fuska ta kawar da kai gefe, bata bashi amsa ba. Ya kalle ta yi dariya ya ce, "Waya ta ke tuhuma kuma, to me ake zargi?" Ta taɓa baki ta ce, "A da ba na ɓata lokacin bincikarka saboda komai na tambaye ka kana faɗa min gaskiya, amma yanzu ka fara bani tsoro, ka canja hali, kai kaɗai ka san ƙungiyar da ka shiga. Ga shi yau ma motar ka bata kwana a gida ba, ban san abin da yake faruwa ba." Sai ta fashe da kuka. Ya shiru yana kallon ta ba tare da ya san amsar da zai bata ba. Can ya nisa ya ce, "Bari in dawo daga masallaci, zan zo mu zauna mu yi magana da ku sosai. Ki haƙuri don Allah, duk yadda kike zargi ba haka ba ne wallahi." Ta gyaɗa kai ta tashi ta fita fusace ta koma ɗakinta. Ya fito tsafa cikin fararen kayansa waɗanda suka yi matuƙar yi masa kyau. Ya ɗora bakar hula da baƙin takalmi, kai tsaye ya nufi ƙofar fita. Sai ya ci karo da Amana Talla tana tsaye cikin damuwa. Ta gaishe shi, ya ansa gami da mata bayani zai je masallaci, idan ya dawo yana da magana da su ita da Nawara. Ta ji daɗi da bayanansa, ta yi masa addu'a Allah ya dawo da shi lafiya. Ya fita a cikin dalleliyar motarsa. Ya ci sa'a ya samu sallah. Da aka yi da sallah sai ya zarce gidan Zahida. Yau ya ƙudiri aniyar yi wa Kamis kamun kazar koko. Yau sai ya kasa ya tsare ya raka, sai ya ga abin da ya ture buzu naɗi. Saboda Kamis ya gama cika masa ciki. Matsalar da ya haddasa masa za ta iya rukurkuza rayuwarsa da ta iyalinsa gaba ɗaya. Don haka shi ma kansa Kamis ɗin ta taɓa nasa iyalin. Gara a yi ta ta ƙare kawai, ai wacce za a yi, wai ɓera ya ɓarar da garin kyanwa. Daga bayan gidan ya samu lungu ya aje motarsa don kada ma Kamis ya hango motar ya gudu. Ya tunkaro farfajiyar gidan kai tsaye, yana tafiye yana waiwaye ko zai hango Kamis ya ritsa shi. Ya ƙaraso bakin barandar gidan. A nan ya iske dandazon almajirai da robobinsu sun jera a layi. Aljanna da wata mata tsohuwa da alama mai aiki ce sun yi kace-kace da manja suna rabon abinci. Ta kura masa ido tana masa kallon sani. Ya wuce su kai tsaye ya afka cikin falon. Ya ci sa'a. Ya iske Zahida ta baje a falo ta miƙe kafa a kan kafet. Ta baza kwalba-kwalba. Ta ɗaga ɗaya tana ɗurawa. Sai ta ga Izzuddin tsaye kanta ko sallama bai ba.
Saboda firgici bata san sanda ta yi wurgi da kwalbar ba. Ta faɗo ƙasa ta fashe, yayin da wanda ta zuƙa a bakin ta ya kwaranyo jikin rigarta. Ta daka tsalle ta yi juyi, sai ga ta laɓe a bayan kujera. Ya samu kujera ya zauna, ya zuba kujerar da ta ɓuya bayan ta ido ba tare da ya ce uffan ba. Suka daɗe cikin wannan hali sannan Aljanna ta shigo ɗauke da flas ɗin abinci. Ta duka ta gaida Izzuddin, bai amsa mata ba, ya kawar da kai gefe. Sai ta razana da ganin ogarta a lungu laɓe. Ta tambaye ta a gigice, "Anti, lafiya?" Ta yi mata tsawa, "Ban sani ba. Je ki ɗauko min mayafi na a ɗaki kuma ki taho min da wayata."
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba. Mun gode.